صل يا ربي ثم سلم على من هو للحلق رحمة وشفاء.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Mun tsaya a karatunmu wanda muka tsaya wa mahayyan kashamsu minka mudi'u asfarat anhu lailatul garra'u lailatul maulid allazi kana lid-dini sururun bi yawmihi wazdiha. Bayyanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai zama farin ciki ne ga addini, addinai ma gaba ɗaya. Ai kowane addini da ka sani da addinin manzon Allah aka cika shi. Kowane addini da ka sani faharinsa zuwan sayyidina Rasulullah. Kowane addini da ka sani ekonsa shine addinin ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Gashi dai kowane gudu na addini an tsaye da shi da zuwan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Har Ubangiji na faɗin wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala Allahu minhu huwa fil akhirati minal khasirin. Wanda duk ya nemi bin Ubangiji da wani addini ba addinin Ubangiji ba falan yuqbala Allahu minhu, Ubangiji ba zai karɓi ibadarsa ba. Hasili ma wa huwa fil akhirati minal khasirin, zai tashi daga cikin tababban bayi. Me yasa ce ai inna dina inda Allahil islam, addini dai a gurin Ubangiji shine addinin musulunci. Tunda haka ne sai zama zuwan addinin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kai ka ce kowane addini na annabawa kuma ya tsaya, in mai da yana aiki to aikin ya tsaya, wanda yake ciki shi ma gwamma ifita, in bai fita ba yana cikin kafirci, wanda yake waje gwamma kai ya shiga, in ya shiga kuma zai shiga cikin bala'i. Wani addini ake yayi shine wanda zuwan mai addinin ya zama sururin farin ciki ga addini. Kai ka ce muna cikin wata bala'i ne, aka ce ga wani savior mai kubutarwa ya bayyana, ya kubuto da mu. Zama farin ciki ne ga addinai, wato duk bautar gumaka ta tsaya. Farin ciki ne ga addinai, duk camfi ya tsaya. Farin ciki ne ga addinai, duk tsatsibe-tsatsibe da bin aljanu ya tsaya. Farin ciki ne ga addinai, bin san zuciya ya tsaya. Farin ciki ne ga addinai, wani a tsara hukunci ba tsarin Allah da manzon Allah ba ya kau. Da haka sai zama wazdiha'u da cika ta girma ta tabbata ga addinin, cika ta girma kuma ta tabbata ga shi annabin da ya zama shine khatimun nubuwa, wanda shine cikamakin annabtaka, shi da ake kiransa jijiyar manzantaka, jijiyar annabtaka, wanda da shi ne ake kafa bin Allah, da shi ne kuma ake samun Allah. Wata walat bushral hawatif an qad wulidal Mustafa wa haqqal hana'u. Dan haka bushral hawatif, bushara ta bambado, bushara ta mai shela ta ringa bibiya. Me take fada? An qad wulidal Mustafa, hakika an haifi manzan Allah, wa haqqal hana'u, farin ciki kuma ya cancanta. Wata walatul bushral hawatif, bisharar mai shaida, shine inda Imamuna Abbas ya rawaito hadisin sa radiyallahu ta'ala anhu cewa ranar da aka haifi manzan Allah, duk wasu dabbobi da suke cikin dajijjika na jaziratul Arab suka ringa haɗuwa ga ƴan uwansu. Kai ka ce barewa ke gani a guje tana tsalle, tana gamuwa da ƴar uwarta. Me take gaya mata? Me take gaya mata? An qad wulidal Mustafa wa haqqal hana'u, hakika an haifi manzan Allah, to fa farin ciki ya inkinta. Ko ka ce jakin dawa ne ke haɗuwa da kamar jakin dawa, yake gaya masa, me yake gaya masa? An qad wulidal Mustafa wa haqqal hana'u. Kai ka ce a'a zakoki ne suke haɗuwa da zakuna, suna gaya musu me? An qad wulidal Mustafa wa haqqal hana'u, hakika an haifi manzan Allah, farin ciki ya in'inta. Kai ka ce tsuntsaye ne ke gamuwa da tsuntsaye. Haka Imamu na Abbas ya faɗa a hadisinsa, yake cewa dabbobi na cikin tsibirin Larabawa sun ringa bibiyar ‘'yan uwansu suna magana cewa an qad wulidal Mustafa, hakika an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, farin ciki kuma ya in'inta. Ina kuma ga mutane, haka bokaye, mun ji a bakin Sabdihu, mun ci a bakin Zarqa'a, mun ci a bakin Usturu, mun ci a bakin Buhaira, dukkaninsu kowanne mai ike faɗa? An qad wulidal Mustafa wa haqqal hana'u. Ko da su ta suke lokaci kaza ya tabbata da cewa fa haihuwar annabin ƙarshen zamani ake kiransa, wanda yake zai yanke dukkan wata ɓarna, zai ƙaryata bautar abin da ba shine i cancanta ba, mafaɗin gaskiya wanda zai zo da gaskiya ta ce hanyar bi, hakika haihuwar ta taho. Kaga Saddiqu ai shi har ganin sai dana na Aminatu yayi, da fashe da kuka.
Ya ce wannan ita za ta haifi annabin ƙarshen zamani alaihi afdalatu wassalam, mafi girma da ɗaukaka, mafi cikar bayi. Ita kuma Zarqa ai har kwangilar a hallaka Sayyida Aminatu ta bayar. Dan me? Dan faɗin wannan ita za ta haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kakwa shi ko Bahira ai abin da i magana cewa lallai wannan ai maza a kame shi, yake gawa Sayyidina Abu Talib maza a mai da wannan, don ko in Yahudawa suka gan shi lallai ko za su hallaka shi, saboda shi ne muke ganin alamominsa da siffofinsa, shi ne wanda zai zo da addinin da zai ƙaryata dukkan gumakan nan a tsaye da gaskiya. Haka nan Buhaira ya faɗa, haka nan Usturi ya faɗa, haka nan Waraqatu bin Nawfal bin al-Asad ya faɗa al-Makhzumi, cewa lallai wannan gashi shi ba nasare ne, wanda kuma yake karance-karance na ilimin addinin Nasara da kuma ilimi na addinin Annabi Isa, da cewar wannan annabin lokacin da Sayyidina Rasulullah yake gaya masa ga irin abin da i gani lokacin da aka yi kissar zammiluni zammiluni, lokacin da wahayi ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya koma gida, abin da ga na Hadija lallibe ni lallibe ni, makyarkyata da firgici na abin da na gani tana zakke min a maganata. Don ta lallabe shi, kana gani? Ce i ina gani. Sai ta ce to bara mu gani. Sai ta cire hijabin kanta, mayafinta. Yanzu ba kana gani? Sai ce ba na gani. Ta ce to lalle kuwa abu mai girma ne isa me ka, ma'ana idan da aljani ne sai ya ci gaba da gani, amma mala'ika ai ba zai tsaya ba inda mace ta yaye kanta. Ce to bara mu je wajen ammina dan uwana mu ji menene yake tafa da kai. Lokacin da aka je gurinsa, Warqatu bin Naufal da ya kalle shi ta bashi labari, ce ki ƙyale ni ji magana daga bakinsa shi. Sai na Rasulullahi sallallahu alaihi sai ya bashi labari, sai ya shiru ya jimi, ce i abin da ka faɗa lalle yana nufin namusul akabari ne izo maka, shine wanda izo wa Annabi Musa. In an ce namusu yana nufin sayyidina Jibrilu, malaika Jibril ne izo maka, wanda shine izo wa Annabi Musa, yana nuna kai ne annabin ƙarshen zamanin da muke jira. Lalle ko dan gashi siffofinka da nake gani, da inda lafazinka ike, da kallonka ike, da kau da kanka da ike, da irin furucinka, da cikar kamalarka, da riƙon amanarka, da gaskiyar nufinka, da gaskiyar batunka, lalle kai ne annabin da muke gani a rubuce a cikin anajilu ɗinmu, injilolinmu da kuma attaurorinmu, kai ne wannan annabin. Mai malam yake cewa kana ji bushara ta bambaɗo, bushara ta mai shela, tana bibiyar cewa an ƙadu da Mustafa, hakika an haifi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa haqqal hana'u, inda sai da Aminatu take faɗin cewar ni da kaina lokacin da wata 9 icika, a cikin kwanakin wata 9 ne da Rabi'a ya zo sai da kwana 12 sannan mai girma i bayyana a duniya. Tace ina kwance ne da an taɓa ƙafata, ko da na farka sai na ga wani kyakkyawan mutum ne, na gan shi kaman a mafarki kaman a farke, yake ce min lalle fa za ki haifi cikamakin tsarin annabawa, in kin haife shi ki ambace shi da Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan ki faɗi kina neman masa tsari daga Ubangijin nan maɗayanci, an sharri kulli hasidi, daga sharrin dukkan mai masa hasada. A hasiduhu mut inna aishaka ankadu fa ha huwa fi dunya wa fi dini sayyidu, inji Shehuna Alfazazi, Yau Abdurrahman Alfazazi. A hasiduhu, ya mai manzon Allah hasada, mut ka mutu, inna aishaka ankadu, rayuwarka tana abin gurɓatawa, a gurɓace. Fa huwa, kalle shi dai, kalle shi dai, gashi ya bayyana. Sayyidun shugaba ne, wa fi dini sayyidu, a cikin kuma addinin Allah kaf shine shugaba Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Daga haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa wata da'a iwanu kisra walau la ayatun minka mata da albina'u. Iwanu Kisra, katangun nan na sarkin Kisra masu tsayin nan, masu ƙarfin wannan ginin da aka yi, wata da'a sai ga tana tsatsagewa da kanta. Me yasa? To ai an kadu wulidal Mustafa, hakika an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gaskiya ta zo. Wa qul jaa al haqq wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Ga ya musu gaskiya ta zo, zan Allah bayyana sai katanga ta dinga keke cewa. Walaula ayatun minka, idan ba dan nuni na alamar cewar annabi ya bayyana ba, shine ayatun minka, alamar cewa kai ne ka zo ya Rasulullahi, alamar mai gida ne ya zo dan Abdullahi, alamar zuwa sai da Rasulullahi ne. Jama'ata da albina'u, da wannan gine-ginen na Kisra me zai kai shi har ya tsatsage, har a ce zankon Kisra kambun kansa ya faɗo daga kansa, ba girgiza ba komai ba.
Har a ce kwatashi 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 na cikin masarautar Kisra duk da ruguje ga baki ɗayansa. Me yasa? Ce an kadu walidal Mustafa, ai haƙiƙa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace to walaula ayatun minka, ba dan cikar aya daga gare ka ba ko kuma alamun kai ne ka zo, mata da'a iwanul Kisra, mata da'a, da wannan tsatsagewar ta katangun mata da'a da bata tsatsage ba, mata da albina'u, da wannan ginin bai tsatsage ba. Haka nan ya ce wagada kullu baiti narin fihi kurbatun min khumudiha wa bala'u. Ce bayan wannan fa akwai wutaitai da bauɗaɗɗun Yahudawa suka haddasa na bauta. Wata wutar an ce ta shekara 100 ana bautarta, ba a taɓa ganin ta yi ƙasa ba, don kullum iza ta ake da makamashi, rura ta ake. A gurinsu suna ga idfa'uha, mutuwar wutar a gurinsu kai ka ce mutuwar addininsu ne. In wutar ta yi ƙasa to bala'i ne zai zo musu, inda wutar za ta mutu to kamar kuma shikenan su addinin nasu ya tashi daga aiki. Ana riritar wutar nan da kyau daga dukkan abin da zai bata tsawon rai bata mutu ba. To amma daga zuwa manzon Allah sai ce wagada kullu baiti nari, sai dukkan wani gida da ake bautar wuta wagada sai ya zamo wa fihi kurbatun, bakin ciki ya faɗa masa. Me yasa? Ce min humudiha, saboda mutuwar wutar, wa i kashe ta, ta mutu da kanta. Wa bala'u, ga kuma afkawar bala'i, ruwa aka zuba mata a da kanta ta yi ƙasa, rashin makamashin ne da kansa ta yi ƙasa. Yaya aka yi ta yi ƙasa? Kai ka ce gurin hura wutan nan, ka ce ruwa ne aka zubar a guri saboda danshi. Shi ko wajen ƙoramar sa wata ɗin matan wanda yake magana a gaba, kai ka ce wuta aka hura saboda zafi. Saboda me? Saboda gaskiya ta zo, to ƙarya kuma ta tashi daga aiki. Kaga wancan katangar Kisrar ta tsatsage, zankon ya fara tukulluma tukullumar duk sun ruguje saboda me? Zuwan manzon Allah. Dama abin da yake altafin Annabi Isa, zuwan wannan annabin yana daga alamominsa manya-manyan katangu na gine-ginen sarakuna za su tsatsage. Yana nuna cewa daga ran da ga wannan garin ya tsage far, to a lokacin an haifi manzon Allah. Da kauli da masu tarihi sun ce ana haifar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sanyin ketowar asuban nan da manzon Allah ya fito, a wannan lokacin ne sai katangar ta fa sai ta tsage. Shi kuma ina kan kujeran mulkin ko sai tuntsuro, sai kambin kan nasa kuma i faɗo. Wannan tukulluma tukulluma gaba ɗaya sai suka zubo. Ana haifar manzon Allah sai lub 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 lub, wannan wutar ita kuma sai ta mutu. Sai gabaki ɗaya kowa yayi gum. Me yake nufi musu? An qad walidal Mustafa, haƙiƙa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa uyunin lil fursi garat har kana liniranihim biha idfa'u. Wa uyunin, idaniyar ruwa, lil furs, ga mutanen Faris wanda suke ta bautar ta ɗin nan, idaniyar ruwan take bulbuluwa, ake tsayawa a yi ta sujjada, ana ta korafi, ana ta wani tsirfa, ita kuma me garat sai ta kafi gabaki ɗaya, sai cik sai ta ɗauki. Fa hal kana linirarihim biha idfa'u? A'a, shin wannan ruwan ya taɓa ɗaukewa ne, ko waccan wutar ta taɓa bicewa ce? Kafin a zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa ganin wannan ya mutu ba. Fa hal kana lirirarihim idfa'u? Kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka taɓa jin bicewa ta tabbata ga wannan wutan nasu ne? Ko ka taɓa jin wannan ƙoramar, wannan katangar ta kece? Ko kuma ka taɓa jin wannan uyunin lilfursin, idaniyar ruwan ta fursawa ta tsaya tsak? Dan kuwa maulidun, haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kana fi dali ilkufur, ya zamo a tsake tsakin kafirci ne, ma'ana lokacin da ake bautar wuta ne, ma'ana lokacin ana ta wannan tsafe-tsafen a cikin wannan katangun na Kisra ne, ma'ana lokacin camfe-camfen sai yake akan wannan mabubbugar idaniyar ruwan nan nasu ne. Amma da zuwan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama shikenan sai komai ya tsage, komai sai ya tsaya tak. Tun da daga zuwan manzon Allah wannan abin ya tsaya, sai ce fahani an bihi, marhaba da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, fahani an bihi li Amina. Ita a'a, mune wa sai na Aminatu murna, mune mata barka, alfadalu, wadda ta tare dukkan fadala. Wa fahani an bihi, lale farin ciki da wannan rana, fahani an bihi, lale murna farin ciki tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan kwal Amina talfadal, farin ciki, fifiko, daraja ya tabbata ne ga sayyida Aminatu.
Mai ya farin ciki, to ya ba za a farin ciki ga uwar Ummul mu'minina ba, wacce ta zo da abin da duk duniya ba a samu wanda ya zo da irinsa ba, wacce ta kawo saƙon Ubangiji wanda har gaban abada Ubangiji ba shi da wani saƙo da ya fita saƙon manzon Allah, wata kawo annabin da ya tsaye da tuta da har abada ba ta durƙusa ba, wanda duk wata mace a duniya ba ta haifi annabi mai tuta ba in ba ita ba, ba ta haifi mai alƙibla irin Ka'aba ba in ba shi ba, ba ta haifi wanda al'umma suke da hamsu salawatin ba in ba ita ba, ba ta haifi annabin da Allah ya gayyace shi har kan gadon sarautar mulkinsa ba, shine mai iraji, in ba Muhammadin Rasulullahi ba. Ba ta haifi wannan kalimatu taqwa ba ta cika ba sai an kawo sunan ɗanta. Ba ta haifi wanda ake samunsa makatuban indahum fit taurati wal injili, wannan da ya murhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar ba. Babu wata uwa da ta haifi mai sahibul maqamil ma'alumi. Babu wata uwa da ta haifi annabi da me wanda yake da kujerar dindindin gaban Ubangiji, shine maqamul mahmudi. Ba ta haifi maceci ba wanda zai ceto ya sa ai ceto, wanda kuma kowa zai tashi a ƙarƙashin cetonsa. Ba ta haifi mabuɗin rahama ba, ba ta haifi ƙofar aminci ba, ba ta haifi bankin tsira ba, ba ta haifi uban adalci ba, ba ta haifi mai daidaita bayi ba, ba ta haifi wanda daga kansa wahayi ya yanke ba. Sai na Muhammadin Rasulullah. Fahami an bihi. Farin ciki ya tabbata gare mu, mu da muka samu manzan Allah ma. Shi kuwa shine cikar farin cikin. Don kwali Aminatul Fadl. Fifiko farin ciki ya tabbata, fadala ta tabbata ga Sayyida Aminatu. Allazi shurifar bihi, dan ta haifi wannan shine allazi, wannan wanda ta haifa da shine kuma ta yi mai shurifar bihi Hawwa'u, wanda da shine aka ɗau shurifar bihi Hawwa'u, wanda da shine aka ɗaukaka ta akan Nana Hawwa'u. Wace Nana Hawwa'u? Sai da Hawwa'u matar Annabi Adam, uwar mutane. Sai da Aminatu ta fita, da mai ta fita ita ce ta zo da uban duniya, ta zo kuma da uban lahira, jagoran manzanni, imamin mala'iku, siffa ta Ubangiji da ake ganin ka a tuna Ubangiji, kaɗai mai bakin da ake jin Allah, kaɗai mai gaban da in tabbatar da su ake bin Ubangiji, maɗayanci wanda Allah ke rantsuwa da shi, cikar ƙudura wanda Allah ike rarrashi, fiyayyen halittun da ka Ahmad lam yumsha'a wala huwa yunsha'u, irin annabin da kamarsa ba a yi ba kuma har abada ba za a yi kamarsa ba.
اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله يا أرحم الراحمين. فصل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاتحة.
صل يا رب ثم سلم على من هو للحلق رحمة وشفاء.